Jama'a, assalamu alaikum. Daga nan masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga cikin garin Madina, ina mika muku gaisuwa da kuma addu'a da faɗakarwa a cikin aya ta 56 a cikin suratul Ahzab da Allah ta'ala ce: inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabiyyi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Wannan aya ta zo da abubuwa guda uku da kuma abubuwa guda biyu. Na farko, Allah ta'ala ya ce haƙiƙa Allah ya amfani da inna, harfu taukidin wa nasabin wa shabbahun bil fi'li yansabul isma wa rafa'ul khabara. Haƙiƙa tabbas dahir Allah ta'ala yana salati. Haƙiƙa tabbas dahir mala'iku suna yin salati gawa alan nabi, a bisa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, sallu alaihi, kuma ku yi salati a gare shi, wa sallimu, kuma ku yi masa sallama, tasliman sallama. Wannan aya ta zo da abun mamaki. Allah yana wa annabi salati. Salatin Allah ya bambanta da kowane irin salati, domin shi albarka da daraja da kima da yabo da ɗaukaka yake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mala'iku suna salati, salatin mala'iku albarka suke sawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mu kuma salatin mu, mu nemi Allah ya yi wa annabi salati, shine salatin mu. Haka muna addu'a, muna salati: Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Kuma a daren Juma'a da ranar Juma'a, Annabi alaihi salatu wasallam ya ku yawaita salati a gare ni daren Juma'a da ranar Juma'a. Sannan kuma ya ce duk inda kuke ku yi min sallama, domin sallama ku tana isuwa zuwa gare ni. Da haka muna isar da salatinmu da sallamanmu ga Annabi alaihi salatu wassalam. Allah ya ƙara masa darajatul rafi'a, Allah ya kai shi maqamul Mahmud, Allah ya sa mu cikin cetonsa, Allah ya ba mu ikon koyi da sunnarsa da koyarwarsa da karantarwarsa a cikin aƙidanmu da ibadanmu da mu'amalarmu da halayenmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.